Allah, me yasa kika makara? Ba ki san mutuwa na iya zuwa ba? Ha? Ai shi kullun dama in ka same ta, maza ka ci amfaninta. Amma ba mu tare da fatawar da ke cewa wanda duk ake binta azumi ba ta rama ba, wani azumin ya zo, in ta tashi rama na baya za ta rama ta ba da ciyarwa. La, ta dai rama kawai, magana ta ƙare. Saboda haka mai azumi kenan wanda ta sha azumi a dalilin ciki ko dalilin shayarwa. Wata take cewa, to ni malam ina da cikin, to amma sai in ji yau zan iya, gobe ba zan iya ba. A to gwargwadon halin kika samu kanki ne. In dai kin san kina cikin bakar wahala ba zai yi ba, a to ki sha azumin mana. Ai sauƙi ne mai duka ya baki. Turare da ake fesawa ai baya ɓata azumi. Abincin da mace ke yi na sahur, ƙanshin abincin da ke shigowa maƙoshi ba bai ɓata azumi ba. Kawai dai abin da suke cewa, kai miji da ba aikinka ba ne, menene naka na zuwa ka buɗe baki akan tukunya? Aikinka ne? Ba aikinka ba ne. Ka kauce ka ba su aikinsu kawai. Kar ku mance da sahur. Sahur zai baki abu huɗu. Farko dai sahur idan kika yi, to kin yi koyi da umarnin Annabi Muhammad. Na biyu, azuminki zai bambanta daga azumin Yahudawa don ba sa sahur. Na uku, sahur na kawar da kwaɗayin safe wanda ke sa mutum ya karya azumi. Na uku kenan. Na huɗu, sahur kan riƙe ki, ki ji ƙarfi har zuwa lokacin da rana za ta ɗan tasa. Kafin ki buƙaci abinci, lokacin shan ruwa ma ya zo. Buɗe baki ana yin shi ne da dabino, haka sunna ta ce. In ban da dabino, son sa ruwa. Ruwa. In babu, ya halatta da wani ɗan ice, ayaba ko kankana ko abin da ya kama da haka. Amma a sunnance dai, samo dabino. Dabino nan ɗanye ko busasshe. Kuma suna cewa zai yi kyau dabino ya zamanto mara 1, 3, 5. Mara kenan. Ku yawaita kyauta a azumi. Wallahi ku yawaita kyauta. Ku yawaita inda hali. Annabi kyautan shi a Ramadan, sallallahu alaihi wasallam, hatta fi iska mai shigowa taga. Karki rowa, ki ciyar. Kafin Ramadan ya wuce, aƙalla ki ba da kyautan fiye wata guda 30. Kullum ki ba da ɗaya. Wannan ba zai gagare ki ba. Kina neman lahira ke. In wani ya ciyar da 100,000, ba ni da shi, ni bari in ciyar da ainihin naira 10. Kowa zai daidai iyawan shi ne. Wanda ya ba da 100,000 da naira 10, in bai tsarkake niyya ba, sai aikin banza. Ke mai 1,000, Allah ya kalle ki. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu ddin. Karki sakaci da karatun Qur'ani, karki ga lokacin ɗagawar daraja ne. Ya kamata a ce tun daga fara azumi Asabar ɗin nan, a ce wasu ma sun kusan kai rabin Qur'ani. Suna ƙala alama kullaka, kafin Juma'a kin yi sauka ɗaya, ki sake juyowa. Allah ya ba ku wannan iko, ba zai gagara ba. Kuma yanzu ko a waya za ki karanta Ƙur'ani. Duk inda kika tafi ga Ƙur'ani ki, inda kina da manhajan da suke cewa da kika sa a ciki. Kar a yi sakaci karatun Ƙur'ani. Har an ce Abdullahi ɗan Abbas yana cewa, ai duk wanda a wata bai sauke Ƙur'ani ba, ya ƙaurace ma Ƙur'ani. A'a. Kun gane? Yana fassara aya ta 30 ne a cikin sura ta 25. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Manzo ya ce, ya Ubangiji, al'ummata sun riƙi Ƙur'ani abin ƙauracewa. Ƙaurace ma Ƙur'ani? Shi ya ganin shi a wata guda. To yanzu zamani ya kawo shagulgula sun mana yawa.
In ma ba duk Ramadan ba, wani bashi da Ƙur'ani fa daga shekara sai shekara. To ga watan, kar a yi sakaci, kar mutum ya yi batsa, kar ki zagi, kar ki gulma, sam yana ɓata azumi. Kar ki da wani, ko an kawo gulma ki taka birki ki ce sam. Saboda ya tabbata hadisi, wanda bai bar zur da shaidar zur ba, Allah ya yafe, baya buƙata ya bar abincin shi. To dan me zan yi wasa da wannan damar ku? A aljanna akwai ƙofa mai suna Rayyan, ba masu shiga aljanna sai ta wannan ƙofa. Allah ka ba mu falalarka. Azumi shine kamewa, yana nufin abu bakwai: kamewa gabarin ci, gabarin sha, gabarin saduwa jima'i, gabarin ƙazantar harshe tun daga hudowar alfijir zuwa faɗuwar rana, da niyyar bautawa Allah. Wannan shine azumi. Na zaɓi muku wannan bayanin ne saboda ƙarfafa gwiwa ku kuma ci gaba da zuwa majalisin tafsiri wanda Majalisar Mata Musulmi da ke Masjidin Sahaba ke shiryawa shekaru aro-aro. Allah ya ƙara muku albarka. Kuma na san plan ɗinku, kuna da ziyara da kuke yi shekara-shekara. Da fata Allah zai ƙarfafe ku. Kar ku mance da marasa lafiya, musamman lokacin shan ruwa, yi musu addu'a. Ke da aka baki guzurin lafiya, ai dan Allah ya jarraba ki ne. Ƙwarai kuwa. Ke da aka baki numfashi kina yi tukun kafin ya ƙwace numfashin lokacin mutuwa, dan ya jarraba ki. Ya baki hannu ki juya da ke so, wani an malkaci hannun Allah ya hana mai, dan ya jarraba ki. Ya baki ido tarwai tangaran kina kallo, wani an ƙwace idon, ba fin shi kika yi ba, dan ya jarraba ki. Ya baki kafa zaki tattaki ki je, wani an malkaci kafan gurgu ne, dan ya jarraba ki. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, sai ce mai liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To ina gani hana alwaqt. Kuna tambayoyi da kuke malam ne ko ba ku da tambayoyi? Akwai tambayoyi? To ku karanto su mu ji, sannan sai mu tashi haka. Okay, ka taho ko? To ku jira ni.
Assalamu alaikum. Wannan take cewa idan mutum ya bi Wannan take cewa assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya nake akan mata masu fitsari a tsaye da kar su ɗauki infection, musamman idan sun je. Ina ga tambayar ta fita da ko fitsari a tsaye.
To, maganar ka ta ɗauki infection, ai ta ɗauki infection ɗin kuwa ai. Yi a tsayin shine infection. Me yasa na faɗa ka barin gaya muku? A cikin hadisin Ibn Abbas ya ce annabi yana wucewa kabari guda biyu ya gani, sai ya tsaya ya yago tsumagiyar dabino sai ya dasa akan kabari guda biyu. Suka ce, ya Rasulullah, me yasa ka yaka? Sai ya ce ai ana musu azaba, na ji kukansu. Ɗaya ana mai azaba ne saboda baya tsarki daga fitsari, ɗayan kuma annamimi ne, algungumi. To kin ga abin dubawa shine baya tsarki. To fitsari a tsaye ko zai iya baka dama ka kasa samun tsarkake jikinka daga fitsarin. Shi na faɗi wannan magana. To amma a cikin hadisai ya tabbata annabi ya fitsari a tsaye. Gashi nan mun kaɗan cikin Sunan Nasa'i, lokacin da ya je unguwa ta wasu mutane mai cike da bola da juji, in aka tsuguna tufa za ta taɓa ƙazanta, sai fitsari a tsaye sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna mana inda larura, to la'alla kila tunanin infection Cutocin ƙwayoyin cuta ya sa kika yi haka ko me yi haka misali. Amma abin tsoron akwai yiwuwar fitsarin ya bi jiki ba a damu ba a game da wancan infection da nake magana a cikin kabari. Saboda mai sai ta mai da hankali kenan. Inda larura da buƙata ta tilas, wannan daban ne. In haka kawai ne saboda kawai wani irin gwalangwaso, to sai zamanto garin neman gira an rasa ido. Allah ya kyauta. Bismillah.
Wannan tambayar ta tana tambaya ne akan idan mutum ya yi sallah asham kuma yana so ya ƙara sallah da dare, zai bi shafa'i da wuturi na asham ɗin ko kuma zai jira bayan in yi sallar dare sai ya shafa'i da wuturi?
Ya tabbata a hadisi, duk mutumin da ya bi liman aka yi sallah ta farilla da kuma ashamtu, an rubuta masa cikakkiyar tsayuwar dare, lada cikakke. To amma tambayar, mutum ne ya yi sallar tarawih ko ba haka ba, kuma kila har an yi shafai da wuturi ko? To in ya je gida zai iya sake karawa? Tambayar kenan? To wannan ya danganta ga yadda ka fahimci hadisi. Muna da hadisai guda uku. Hadisin Ibn Abbas, annabi yana raka'a 13 a dare. Hadisin Ummuna Aisha, wanda shi muke aiki da shi, yana raka'a ainihin 11 ne. Kun gane ko? 11. Yayi sallar tarawih raka'a nawa? Takwas. Wutiri nawa? Uku. 11. Wannan shi muke aiki da shi domin shi ne ƙarara wanda ya fi tafiya kan wannan. Wasu mabota ilimi suka ce kaga wannan lokaci ne, suka ce mun kafa hujja da hadisin da ke cewa salatul laili mathna mathna, bibbiyu ne bibbiyu, ka yi ta yi gwargwadon damar da ka samu. Shi yasa a harami a Makka suke raka'a 20, sun tafi kan haka. Don ka suna ganin cewa ai lokaci ne na dama, idan ka yi raka'a ainihin wato 8 ko 11, sai ka ji kana da karsashi za ka yi, shikenan za ka yi, za ka ƙara. Sai dai idan ka ƙara ba dama kuma ka sake shafa'i da wuturi, saboda ba a wuturi biyu a dare guda. Na fata kun fahimta ko? Amma wannan raka'a 11 da muka yi, mu wannan ya wadatar da mu. Sai dai kuma kar ka fake da raka'a 10 a dinga yin wur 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 wur, kaga daga alamtar kai fa ake karatu, kafin minti 30 an ƙare. To ba a wasa da dama irin wannan. Allah ya sa an fahimci ni da kyau. Faddal.
Tambayoyin sun ƙare, yana neman addu'a ne.
To shikenan, tambayoyi sun ƙare, sai addu'a.
Assalamu alaikum malam.
Na'am.
Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin.
Dan Allah malam, ina neman addu'ar ku Allah ya bani miji mai aure don yanzu ka zo ka kawo ban jin daɗin zaman gidanmu.
Wallahi gaskiya ne, wannan yayi kama da abin da wata yarinya ta bugo min waya, ina jin kusan not ta tutun voice notes. Ta ce malam wallahi na gaji. Na ce me ya faru? Ta ce ka gani ma'aikaciya ce mai sa kaki, NDLEA, masu yaƙi da miyagun ƙwayoyi. Ta faɗi garin da take aiki da kuma jihar da ta fito. Ta ce to amma matsala ta malam, mahaifina da ya rasu, kuma sai na taso a gaban wani dangi na mahaifina, ina jin kowa. Tun na yi shekara 15, 16, 17 nake ta hidima da yaran gidan da shi ne ubana. Yanzu ina da shekara 30, ina jin da biyar, ma ban yi aure ba. Ya hana ni, ya ce ba zai bai yadda na yi aure ba, sai na aure wanda ya fito daga jihar da muka fito, kuma sai mai aiki a hannu, sai mai kaza kaza kaza. Sai ta ce to yanzu malam, in maganar abin hannu ne, sau nawa ne ake auren ba abin hannun kuma Allah ya ba da abin hannu? Sau nawa ne ake da abin hannun Allah kuma ya karɓe? Domin shine al-mu'ti al-mani, mai bayarwa mai kuma mai. Ta ce kin faɗi daidai. To da haka malam, dan girman Allah na naɗa ka a matsayin uba, ka nema min duk wanda ka ga ya dace. Na ce to ai ba ni da wani haƙƙin, mai haƙƙi shine wannan dangin naki. Ni dai malam dan Allah ka nemi min. Ta dinga yin magiya. To saƙon da nake faɗa a wurin shine mai Malam, na gaji da zaman. Kuma duk kariya malam Allah ya bani a duk wannan shekaru. Kun san me take nufi? Ba ta lalata kanta ba. Kuma tana aikin ainihin kaki, kalli haɗarin. To muna da 'yan mata da ke da irin wannan yanayin wallahi da yawa. Allah ya kawo muku ɗauki. Ya Ubangiji, muna roƙonka, musamman wannan baiwar Allah, Allah ka gaggauta kawo mata miji salihi, nagartacce na Allah, wanda za a yi rayuwa babu ƙarya cikinta. Da yawa za ka iske yara suna zuwa makarantar boko ne, wallahi ba ma suna sha'awa ba, mijin ne bai fito ba. Tare da makarantar boko ai ba ta hana aure. To amma wasu abubuwan suke taimaka ma auren ya dinga samun tafiyar hawainiya. Dogon buri, kwaɗayi, ai ba ɗan garinmu ba ne, ai ƙabila ne. Zugi irin na ƙawaye, ke kya je ki aure, bike je ki digiri ba tukun, in ya faɗi ya mutu ya barki da 'ya'ya 50. To da haka abin da ban tausayi ka ga yara 'yan mata sun kai jalli da gaban auren. To tunda Allah bai kawo ba, za ta ba da kanta ne? Ai ba zai yi. Mafitan shine ki ci gaba da haƙuri, ki ci gaba da tsare kanki, ana ta addu'a. Haka ina roƙo idan Allah ta'ala ya tashi baki, baki salihi, nagartacce, mai mutunci, mai kamala, mai muruwa, mai ɗiyauci, mai hangen nesa, wanda zai girmama iyayenki, kima girmama nashi, a yi zama irin na alkhairi. Haka kuma samarinmu, Allah ya ba ku nagari cikin mataye. Shi kenan? To bismillah.
Sanarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda sanarwa ta gabata jiya cewa ziyarar mu ta 10n farko zuwa prison, insha Allah za a je ne ranar Alhamis 6 ga Ramadan. Za a je ne da kuɗi don fanso wasu daga cikin masu sassaucin laifi da suka cancanta. Sannan kuma za a kai musu taimakon kayan abinci da kuma kayan masarufi. To duk wanda yake da niyyar ba da taimakonsa, ƙofa a buɗe take. Game da tsarin tafiya kuma, can sun ba da iya adadin mutanen da za su je, saboda suna da dokar adadin da suke buƙata. Saboda haka mutane 10 kawai ake buƙata, masu son zuwa sai su ba da suna.
Alaikum salam. To kun ji, wannan muhimmin lamari ne irin wannan aiki. Ɗazu da ba na gaya muku. Domin akwai lokacin da har kuka taɓa zuwa Bela, kuka taimaka ma wani bawan Allah wanda saboda rashin lafiya har ƙadangare na cin ƙafar shi. Kuma taimakon da kuka yi aka mai magani, ya gode ma Allah ya muku addu'a. A wata irin wannan ana son ka zama dalilin shigar da farin ciki a zuciyar wani. Saboda duk abin da kuke da shi, kar ki rowa, tunda sun sanar, ki kawo abin da Allah ya hore miki. In kina da abinci, kun ji, ku kawo ku bayar, a tattara a kai mabukata. صلوا على النبي محمد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم يسر أمورنا، واجعلنا عندك من المقبولين، واجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم عليك بالكفار والمنافقين. نسألك اللهم التوفيق يا رب العالمين، يا إله الأولين، يا رب العالمين، يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.